Sanda kuke yara, idan haƙori ya fita sai a ce lalle a binne shi, idan ba haka ba sabon haƙori ba zai fito da kyau ba? To amma menene gaskiyar wannan magana? Masanin al'adun Hausa, Professor Aliyu Muhammadu Bunza, ya ce a al'adun Hausawa ana ɗauka cewa abin da jiki zai ɓoye ya haɗa da harshe da haƙora ne. A saboda haka idan haƙori ya fita, musamman na yaro, Hausawa sun yarda cewa dole a binne shi ko a ɓoye shi inda ba za a gan shi ba. A tunaninsu idan aka binne haƙorin da ya faɗi, sabon da zai fito zai kasance mai kyau. Amma masana lafiya ba su yarda da wannan al'ada ba, sun ce abin da yake shafa sabon haƙori shine gums, wato dadashi da tsokar da ke ciki da kuma tsarin jikin yara. Hanya mafi mahimmanci ita ce kula da tsafta da lafiyar baki saboda sabon haƙori ya fito lafiya. Yanzu mu dawo gare ku, yaya kuka yi da haƙorinku da ya cire lokacin da kuke famfara a yarintarku? Binnewa kuka yi a ƙasa ko kuwa kun adana shi ne kamar kayan tarihi? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.